Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 60. Ɗan girgiza kansa yayi, muryarsa dai still a sanye ya ce, "Ba zan iya ba, ba ma zan iya mayar da ke can ba. Kin ga ba yau ba. Ita ke baki damar taka abin da bai dace ba. Ba zan iya haɗa rigimar nan da wacce ke kaina ba. Wani irin ba zan koma can ba. Wayyo na shiga uku, ina zan zauna to? In dai faɗa ne ba zan koma ba. Ni dai ka bar na yi tafiyata." Ta ƙarashe tana turo bakinta gaba baki ɗaya, ita dai so take kawai ya barta ta yi tafiyar ta haka nan. Ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke, ya ɗan ja da baya yana kallon ta. Da idanuwansa ya nuna mata tana iya tafiya. Ai ko sai da ta saki murmushi irin ta ji daɗin nan, sannan ta rabo jikinta da jikin garin, tana ɗan kallon sa ta raɓa shi ta fara tafiya. Sai da ta kusan fita ne ta ji an yi sama da ita, an dawo da ita ciki. Baki ɗaya ta aniya son ƙwace kanta da yanayi na kokowa da tsoro, amma an hana mata wannan dama har sai da aka ɗanganta ta da saman bed ɗin nan. Sassanyen ƙamshin da abin rufar ke yi ne ya cika hancinta. Laushin gadon kuwa ya saka ta ɗan nutsewa kafin ta nemi tashi da ɗan sauri. Bai ba ta damar nan ba, ya kuma mayar da ita ya kwantar yana kallonta. Irin yadda ta ringa kokawar da shi, Shahid ɗin sai abin ya fara bashi nishaɗi. Da gangan ya rinƙa biye mata har sai da ya barta ta tashi, sai ya barta ta tashi sai ya mayar da ita baki ɗaya. Ita kuwa hakan ke ƙara tsorata ta, sai ta kuma fashewa da kuka. Duk ta yaye tawul ɗin garin kokawar ƙwatar kai. Zauna da ita ya dangalgal saman bed ɗin, ya zamanta suna kallon juna, sai sauke ajiyar zuciya take a tsorace tana masa wani irin kallo da bai san me yasa yake saka masa mugun bugun zuciya ba. A hankali ya ƙure dubanta har ya dangana da leɓunanta. Idanuwansa ya lumshe ya damƙi leɓunanta. Iya su ya dinga yi masu wani irin horo mai zafin gaske, mai zuwa da zafi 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 wanda ya saka ta baki ɗaya zaro ido, jikinta ya ƙara ɗaukar ɓari. Hannayenta na ture shi tun ƙarfi, amma abin ya gagara domin sai ta kula ma kamar ma idan ta tura shi ƙara manne mata yake a jikinta. Tun tana kukan zuciya har hawaye ya kama zarya akan fuskarta. Wata iriyar mugunta ce yake mata iya leɓunan nan na bakinta da mamanta, amma hakan ya saka ta soma fita hayyacinta, domin ko irin yadda kan mamanta ke mata zoƙe kamar za ta mace take ji. Hakan ya sa daga ya ɗan ciza mata leɓe sai ta aniya haɗa shi da Allah da kuka da komai kan ba za ta kuma ba. Sai dai baya bari ta ida samagiyar, zai kuma damƙar ta. Sam bai nemi hanyar da yake yi wa tanadi ba. Asali ma duk idan tawul ɗin ne yayi har wajen yakan janyo sa ya rufe ne. Amma hannayensa da haƙoransa sun yi mata damƙar da shi da kansa sai da ta dawo bashi tausayi. Babban tashin hankalinta tun a haka ta gama ganewa bambancin tsagerancinsu, ina ga ya kai ga inda take, sai kawai ta bi ta ida sarewa ƙwarai, bai mata ihu ko duka ba ko hargowar da zai tada mata jama'a ba, amma a iya haka ta rinƙa dana sanin zuwa wajen wannan waje. Kansa ya ɗora a dokin wayarta yana sauraron yadda take ta shesheka da ajiyar zuciya. Idanuwansa ya rumtse da ƙarfin gaske, domin kuwa a yanda ransa ke ɓace duk irin yadda ya tayarwa da kansa hankali ba zai yarda ya zo mata haka ba, don kuwa ya tabbata zai yi amfani da damar ne don huce haushinta da yake ji. Hakan ya sa ya miƙe a hankali ya sake ta ya nufi bayi, yana ta haɗa hanya tamkar zai kife a ƙasa. Baki ɗaya ta kasa tashin da take son ta yi, don kuwa gaba ɗaya hannayenta da jikinta ne suka yi mata nauyi, ta rasa dalili. Sai hawayen da take idanuwanta limshe, don ko tawul ɗin da ta ja ta rufe ƙirjinta ta kasa, ga ajiyar zuciya ma wata na kurar wata. Tsayuwa ya yi ƙasan shawa ya sadda kansa, leɓensa ya masa jajajar, sai ɗan rawa yake masa sanadiyar irin halin da yake ciki. Hannunsa na dama ne ya jimƙe ya kai duka jikin garin nan yana ƙara taune leɓen nasa. Na so yake ruwan nan mai sanyi da ke zubar masa ya bashi ‘yar natsuwa ko yaya ne. Allah ne ya tsare min ita, ya furta a hankali muryarsa a cunkushe. Ya Allah ka ƙara tsare min ita, ya yi da sa faɗa a saman leɓensa. Baki ɗaya mararsa ce ta kama ciwo, cikinsa ya aniya ƙullewa waje guda, ya kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Bai saba da irin wannan matsalar har haka ba, idan ba don ita ba ba zai taɓa sanin wannan matsalar ba. Dan jarabar idanuwansa duk ranar da ya ganta sai ya ƙurewa kallonta. Haka zai zo ya yi ta fama. Ajiyar zuciyar da ya ringa saukewa ce ta fahimtar da shi idan fa ya yi da wasa yana iya kwanciya rashin lafiya. Rausayar zuciyarsa ta yi kan tunasar da shi abin da yake yawan faɗawa kansa don ya rarrashi kansa ko da a can baya. Sai da ya tabbatar da ya rage ɓacin ran sannan ya juya a hankali ya fito mata hakansa.
Bata ga fitowarsa ba, bata san da ya nufo ta ba. Sai ji da ta an kuma fara taɓa mata jikinta. Sai dai a wannan karan a sanyaye ake taɓa mata jikin. Ga sanyin ruwan da ke haɗuwa da fatar jikinta. Gaji da take kamar za a cinye ta ya saka ta kasa buɗe idanuwanta, sai ɓarkewa da ta yi da wani irin sangartaccen kuka. Hancinsa yake ta kai kawo a wajen jigidar nan mai sassanyen ƙamshin sirri. Kasancewar a yanzu yana mai binta a hankali, yana ƙoƙarin ganin ya baiwa komai haƙƙinsa duk da kasantuwarsa a yanayi na ɓacin rai da mugun buƙatuwa da ita, amma sai ya ringa bin duk wajen da ya yi wa muguwar damƙa a hankali yana mai hura wajen da lallaɓa sa. Tsoronta da zafin da guraren ke mata ne ya hana mata karɓar saƙonsa yadda ya dace. Duk da haka nan da nan lamari ya ƙwace a jikinta, domin kuwa a shirye yake da karɓar saƙon ko yaya ne. Lokaci ɗaya komai ya kwakwance masa. Lema-lemar da ya ringa ji ya saka shi kai dubansa a fili ya furta, "Wayyo Allah na." A hankali yanayinsa na sanya bita a sanyaye masa ƙaura, wanda shi kansa bai san hakan ya bar ƙwaƙwalwarsa ba da aikinsa ba. A yau ma ya zo mata zuwan da ya kusan sumar da su baki ɗaya. Ita kam ta gama sarewa duniya da abin da ke cikinta. Ta yi da na sanin karɓar abubuwan da Anti Zara'u ke ɗuɗɗura mata, sannan ta yi da na sanin guje masa na kwanaki 4. Domin kuwa a kalaman da ke ɗan ƙwace masa, idan ya juya kai ya kuma juyar da kansa zai ce, "Me yasa kika yi nesa da ni har tsayin lokaci?" Wasa-wasa cikin ta babu komai, ta karɓi kari mai sanya juwa idan ba a karya ba ta amshi bulaliyar da ta ƙwammace duka da ita. Ta amshi wani irin horon da ta gama saka wa zuciyarta ba za ta amfani ba daga nan. Ta kasa gane mugayen kalaman da ta yi a wancan ranar, domin maganar da ta fi yi shine neman ya bar ta kar ya tsaga ta gida biyu, ya bar ta kar ta mutu, ya sassauta mata ba za ta iya ba. Har sai da ya kasance ya yi niyya don kansa sannan ya saki kansa ya samu natsuwa. Wata iriyar murya can ƙasa mai nuni da mai ɗauke da ita na cikin matsanancin hali. Najiba ta ja numfashinta da ƙyar sannan a hawalalce ta ce, Da ka halaka ni, ƙwara ka sauwaƙe min Shahid. Aikin kana nuni da burinka, ka ƙarasa ni bayan nima ba son ka nake ba. Shi kan bai iya bata amsa ba. Asali ma gefe ya koma bayan ya yi irin kwanciyar da aka koyar don gudun komawar lamari jikinsu. Sai ya samu kansa da tsirawa fuskar ta ido. Kallonta kawai yake yana jin tsigar jikinsa na kuma tashi. Baki ɗaya lamura na son ƙara bijiro masa. Farin ciki ne maɗaukaki ya dira a zuciyar Abi a lokacin da ya ji wannan saƙo na Omo. Gashi dai a zaune suke, so yake yi ya zabura ya je ya ganta ido da ido, ta shaida masa da bakinsa, amma ya kasa domin yaransa sun zagaye sa, sai neman afuwar faɗan da suka yi suke yi. Da wani murmushi ya safi gefen kumatunsa ya ce, "Kun ga, ku je ɗakunan ku kun ji? Yana ta yi da mu maman naku nima idan har da ni a hukuncin ba laifi zan karɓa." Ami dai dariya kawai take sosai don wallahi irin yadda yayin nata yayin ne ya bata dariya, sai kawai take hango data. Kiran da Zara'u ta yi a wayar Ami ne ta shaida mata ta isa ne, tana falanta yanzu haka ya saka ta sakin murmushi. Tana fatan alkhairi sannan ta shaida mata kayanta za su zo Agadas gobe insha Allah. Za a kai a auna mata su a tura su. Shi dai Abi ƙara buɗe idanuwansa kawai yake nan ganin Ummu wacce da gangan ta yi zamanta a ɗakin ta rufe tun da ta ji ya ce wa Ami gashi nan zuwa. Haba Nadiya, yaya kike son ki saka ni asarar kuɗina? Ki saka ni asarar lokacina da tunanina ta hanyar mayar da kanki wawa kamar baki ba. Na ji na sani mijin Najiba kika aura wanda yake mijinki ke ma a yanzu. Sai me? Ina ce aure kika ce, kuma auren nan ba wai kin san za a yi shi ba ne ba kika yarda. Kuma ba tashi kika yi kika je kika auri mijin ƙawarki ba don cin amana, amma shine sai ki ringa irin abin nan kamar wata sokuwa. Me kike so yanzu da kike baya baya ba kya amfani da koyarwar da aka yi maki dan mijinki ya san da ke. So kike yi ki zama ta ƙarshe a cikin matayensa? Kin san dai ba saki idan har ba kama ki aka yi da laifin zina ko kisan kai ba. Akan me za ki ringa irin wannan abin? Mahaifiyar Nadiya ta ƙarasa mata magana ta waya tana yi kamar ta shiga cikin wayar ta ganta ga ta ga ita. Nadiya da ke cikin hali na tsoro tun ɗazu da safe ta buɗe muryarta da ke rawa-rawa ta ce, "Mama, ba wannan ne damuwata ba. Ina tsoron aje na kawo kaina gidan halaka, domin kuwa ɗazu da safe na ga abin da bai dace a ce na gani ba. Babban tashin hankali na zan je na samu sarki da maganar ne ko zan yi shiru ne. Wanda na ganin ya ganni ne? Idan ya gani me zai min? Mama, na shiga uku, na lalace. Ana neman rayuwar sarki na ido rufe. Na je ɓangaren sa na yi wajen ya ƙi buɗuwa, ban san dalili ba. Ina tsoron wani abin ya same shi ko ni ya same ni.
Ina tsoron a ce wanda na kama shi ma ya kama ni. Maganganun da na ji dole sarki na ya sani, ya kuma ji daga inda na ji su. Hankalin mahaifiyarta ne ta ji ya tashi, don kuwa a muryar ‘yar tata kana iya ganin tsantsar tsoro da tashin hankali da ƙaƙa na kayi. Da sauri ta miƙe tsaye tana kallon agogo ta ce, Baki ɗaya a rikice mahaifiyar ta ce, "Kina ji na? Kar ki kashe wayarki, ki bar ta haka. Nadiya, ga nan zuwa." Nadiya ta ce a sanye, "Mama, idan kin zo za ki samu shigowa ne? Ina tsoron ki rasa hanyar bi. Idan har magautan Sultan sun san da na san abin da ke faruwa, mama, ina jin tsoro sosai." Ai kuwa hakan ya sa ta ƙara rikita mamanta. Da gudu gudu ta fito da keys ɗin motarta da wata wayar tana kiran lambar mijinta. Haka kuma ɗayar wayar bata kashe ta ba. Sannan sai maimaitawa Nadiya take cewa, "Kar ta kashe, kar ta kashe." Kira kan kira a irin wannan yammaci, amma ta kasa samun mijinta. Hakan ya sanya ta nufi ma'aikatarsa duk da bata da wani tabbacin samunsa. Sha'ani da waya. A lokacin da ta kusa ƙarasawa kamfanin wayar, suka shiga shaida mata kuɗinta sun ƙare, bai fi 'yan sakan a yanke layin ba. Hakan kuma ya yi daidai da lokacin da Nadiya ta zabura hankali tashe ta shiga furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Muryar ta sama-sama, wanda hakan ya saka mahaifiyarta maimakon ta take birki kusan ofis ɗin mijinta, sai ta take accelerator motar. Ta je ta daki abin da ke kafe da sunan mijinta, goshinta ya daki sitiyarin motar, ta koma ta kuma dakar kujerar. Goshinta ne ya fashe a lokacin ne kuma mutane duk suka taso a guje. Ana ta faɗin subhanallahi, ciki kuwa har da mijinta Baban Juju, dattijon da ya riƙe dattijantakarsa. Gabansa ne ya faɗi ganin motar matarsa. Uwa uba ƙafarta ta fitar waje tana son ƙarasa fitowa. Hankali tashi ya nufe ta yana matsa mutanen da ke son taimaka mata ta fito. A ruɗe yake tambayar ta, lafiya? Bata ji ciwo ba? Me ke faruwa ta fito haka daga ita sai ɗan kwali da doguwar rigar shan iska? A rikicin ita ma ta kama hannunsa, ido rufe faɗi take, "Nadiya, Nadiya, Nadiya ce, sun kashe min ita. Nadiya ta ta mutu, shikenan sun kashe min ita. Dama tun da aka ce min auren gidan nan ba na Nadiya ta ba ne ba, na nuna ta haƙura, amma tsabar son sarauta da sarkin nan ya saka ta nuna ta ji ta gani, shikenan sun kashe ta." Ganin kamar bata cikin hayyacinta ne ya saka mijinta kama damatsin nan, hannayenta da hannayensa biyu ya shiga jijjiga ta ya ce, "Ki Hauwa'u, ki natsu, me kike son faɗa min ne haka? Waye ya kashe Nadiya?" Wani irin kuka take ta shiga labarta masa abin da Nadiya ta faɗa, sannan tana ta nuna hanyar da ya dace a bi don zuwa gidan sarki. Faɗi take, "Sun kashe min ita." Shi kansa hankalinsa ne ya ji ya tashi, nan da nan ya fara jin zufa na neman karyo masa. Rabansu da barin da barin jiki irin wannan har ya manta. Da sauri ya koma ciki, iya wayarsa da keys ɗin motarsa ya ɗauko, ya bar yaransa a ciki, ya fito da wani irin sauri. Budewa suka yi suna shiga, ya harba motar bakin titi yana yi yana gwada kiran Nadiyar, sai dai tana shiga amma ba a ɗagawa. Gani yake kamar an ninka nisan wajen duk irin yanda yake sheƙa gudu gudu kuwa, sai yake ganin ya kasa ƙarasawa. Sau uku yana gwada kiran Shahid, sai ya yi gaggawar kashewa, domin dai Shahid ba mutumin zuben da zai iya durowa kai tsaye haka ba ne. Hakan ya saka shi ajiyewar a lokacin da suka ƙaraso gate na farko mai ɗauke da manyan dogarai. Ai kuwa duk da sun kasance sirakan gidan, sai aka tsatsare su da tambayoyin da suka ƙara rikita mahaifiyarta. So take ta furta an kashe mata ‘ya, sai dai mijin ya tattare ta, ya hana mata magana. Ƙarshe ma sai ya nuna sarki ne ya ba su damar zuwa. Ganin irin kukan da maman Nadiya take yi ya saka suka nemi layin sarki wanda suke samun sa a kowane lokaci don su ji daga bakinsa. A lokacin ya gama gasa da jiba, ya dawo da ita saman bed ɗin, ya fito ya ja ya tsaya don ya afka tunanin ta yadda za a yi ya sama mata tea mai zafi. Wayarsa ta shiga kuka, wacce take a kafe a falonsa, wacce dogaran ƙofa baba ke kiransa da ita ne. Sai da ta katse aka kuma kira, sannan ya ƙarasa ya ɗaga muryarsa a sanyaye. Ya amsa sallamar da sarkin ƙofa ya masa a rusune, sannan ya shiga kora masa bayani cike da ladabi da biyayya da sadda kai. Jim ya cike da mamakin jin mahaifin matarsa ne suka zo mahaifiyarta na kuka. Mahaifinta ne ke tuƙawa, sannan sun yi za su haɗu da shi. Ɗan gyaran murya yayi da faɗan a ba su damar tsallake gate ɗin. Ajiye wayar sai ya koma ɗakin. Da sauri ta mayar da idanuwanta ta rintse da ƙarfi, sannan ta yi lamo tamkar wacce ta fara bacci. A hankali ya canza tufafin jikinsa zuwa manyan kaya kamar yadda ya saka ko gajiya baya yi. Sannan ya yi simfin rawani ba mai girman nan ba, sai dai ya rufe har hancinsa kamar yadda ya saba, sai idanuwansa kawai ake gani. Juyowa ya sauke dubansa a kanta, Ganin fatar idanuwanta na motsi ya saka shi ɗan sakin murmushi a ɓoye. Sannan ya shiga takawa har gaban gadon, ya ja ya tsaya. Jin shiru-shiru ba motsin kintsawa sai ta buɗe idanuwanta. Aiko da wani irin sauri ta mayar ta rufe har tana ɗan tura bakinta. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake.